Malam Lawal ya je ya bada haƙuri ne, ya nuna ya yi kuskure, saboda kawai ɗan guntun bidiyo clip da ya gani, wanda kuma a cikin bidiyo clip ɗin babu inda Malam Lawal ya ce wani na yi kuskure. Inna ma abin da yake faɗa shine ƙofar shi a buɗe take, duk lokacin da wani ya ga ya yi kuskure ya kirawo shi. Kuma wannan shi yake tabbatar da cewa Malam Lawal ya fahimci addini, ya fahimci karatu, kuma bai da girman kai. Abubuwan da mutane suke kallo a jaridu, wanda suke na gaskiya da na ƙarya, ina nufin maganganu na gaskiya da na ƙarya, wanda aka ma kwalliya da wanda ba a musu kwalliya ba, kan zaman da aka yi da babban malamin mu Sheikh Lawal Triumph da kuma 'yan uwa jarumai zaratan malamai na sunna da suke cikin garin Kano. Wannan zaman, alhamdulillah, ya haifar da nasarori da natija, domin an gayyaci Malam Lawal ne ya je ya gabatar da hujjoji, kuma mun gamsu Malam Lawal ya wakilci sunna, ya je ya gabatar da hujjoji. Shi yasa abinda duk muka faɗa a baya, har gobe babu ko guda ɗaya da muka janye, cewa babu wani ahlus sunna da yake tsoron daidai da rana ɗaya a gayyato Malam Lawal a zo a yi wannan zaman da shi. Yanzu kowa ya gane ina aka dosa, ina aka nufa. To, abin da ya sa ni yin wannan maganar shine na ga bidiyon wannan mara kunyan yaron Kaduna, Mujtaba Mai Ɓarota. Mujtaba, duk da ba shine ma asalin mai ɓarota ba, yayan shi ne mai ɓarota. Shi wannan Mujtaban da yake mara kunya ne, ya fito ya kafe hoton Malam Lawal Triumph ta nan gefen da ta nan gefen, yana nuna cewa wai abin da aka yi, Malam Lawal ya je ya bada haƙuri ne, ya nuna ya yi kuskure, saboda kawai ɗan guntun bidiyo clip da ya gani, wanda kuma a cikin bidiyo clip ɗin babu inda Malam Lawal ya ce wani na yi kuskure. Inna ma abin da yake faɗa shine ƙofar shi a buɗe take, duk lokacin da wani ya ga ya yi kuskure ya kirawo shi. Kuma wannan shi yake tabbatar da cewa Malam Lawal ya fahimci addini, ya fahimci karatu, kuma bai da girman kai. So maganar gaskiya shine, shi Mujtaba abin da yake so yayi ya kasa yin shi ne, sai yayi irin laɓa da munafuncin da su 'yan ɗariƙa suka saba yi. Abin da ya faru shine wani ya gani ya yi rubutu ya tsitsine wa shuran albarka, saboda ba su yi wa wancan ɗin abin da yake so ba, kuma ɗan uwansa ne ɗan ɗariƙa. Amma kaga saboda ɗungushe da munafunci, shi ya kasa kama sunan wancan, sai ya ce wai kawai kai da ka zagi shura, kai kuma baka kyauta ba, mutane ne masu dattako, masu albarka. In ka yadda Mujtaba mutane ne masu dattako, masu albarka, to ka jira sai su su fitar da sakamako da kansu, sannan kana sai kai hukunci. Amma yanzu zuwanka ka zo kana yanke hukunci, Malam Lawal yayi kaza, tun da ake a duniya an taɓa maƙaryaci irin ɗan ɗariƙa? Tun da ake a duniya, mutumin da bai ji kunyar yi wa Allah ƙarya ba, bai ji kunyar yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba, to kai ƙarya akan maƙiyinka Malam Lawal ai abu ne mai sauƙi. Saboda haka wannan jan hankali ne, ko duk wanda ya ci karo da bidiyon Mujtaba Mai Ɓarota ya sani takaici ne yake damun su. Malam Lawal ya wakilci sunna, ya yi abin da ya kamata. Su kuma su Mujtaba Mai Ɓarota, ina wuta su faɗa su mutu. Abin da duk Allah Ta'ala ya ƙaddara Malam Lawal ya faɗa, wallahi malamanku da shehunanku, saboda kun tabbata maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Kai, shehunku Ibrahim Inyass fa har aikin Allah ya nuna yana yi, ba ku taɓa yin magana ba, bare magana wai an sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu. Saboda haka yan uwa, wanda duk zai ci karo da bidiyon shi wancan Mujtaban, ya sani kawai zafi ne da raɗaɗi yake damun su. Wani lokaci in an buge ka, wala ko dariya kai, dariyar tana wakiltar kuka ne. Saboda haka ƙarya ike yi, sun ji bugu ne, sun sha wahala, ba su ji da daɗi ba. Yana wani magana cewa Malam Lawal ya bada haƙuri. Ah, to in Malam Lawal ya bada haƙuri, ka yi haƙuri mana, ita kwamitin shura ta fito ta tabbatar da haka, tunda ka ce dattawa ne, mutanen kirki ne. So muna addu'a Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Irin abin da malamai suka sha faɗa mana ne, wallahi duk yadda ƙarya ta kumbura, Allah Ta'ala ya ce: "Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fin nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu." Allah Ta'ala ya ce: "Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard." Da haka wannan maganar gaskiya, 'yan bida'a duk gayyarsu nan da taron hayaniyarsu da ihunsu ya watse a banza.
Dalilai sun tabbata na ilimi, abinda duk suke magana cewar Malam Lawal ya yi kaza, Malam Lawal ya ba da dalilai ne na ilimi, hujjoji aka nemi a bayar. Alhamdulillah, kamar da malamanmu na Kano da muka gamsu da amincinsu suka sanar da mu, lalle ilalla hujjoji aka nema, kuma Malam Lawal ya ba da hujjoji, alhamdulillah. Da aka kaji makaryacin banza ya zo yana magana a ya ba da haƙuri ne. Tsabaragin ku gane in mutum yana rikice, yana birkice, wallahi daga maganganun bakin shi zaka gane. Maimaitawa ya ta yi, za a kai Malam Lawal gaban ƙuri'a, gaban ƙuri'a. To wai wace irin ƙuri'a? Ku tambaya mana Mujtaba mai ɓaro ta, wace ƙuri'a ce za a kai Malam Lawal gabanta? Saboda ya rikice, an ba su wuta, sun sha wuta. Allah ka ƙara taimakon sunna da ahlus sunna. Saboda haka ku kuma 'yan bida'a, Allah ta'ala ya ruguje makircin ku. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin, falan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Da gafata malam ka nemi mu kawo maka Dr. Ibn Qayyim wanda yana kore abu kuma ya kawo kafiri a sarki guda. To gashi a cikin Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud, fasali na 13, fi qitanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba mu karanto ba, in kuma gida ya ba mu dama mu karanto, to za mu karanto a ji har inda ya haɗa da maganar kafiri. Sai ce wa ma hakahu an Safiyata bi qawliha, abin da ya hakaito daga Safiya faɗinta da ta ce fara'aituhu maktunan, sai na gan shi da shayi, tana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haife shi. Yace yunaqidul ahadith al-ukhra, yana cin karo da wasu hadisan. Shine wa huwa qawluhu, faɗin da ya ce lam yara ahadun sau'ati, ba wanda ya ga tsaraici na, to kuma ga wata ta ce ta gan shi da kaciya. Sai ce fa kullu hadisin fi hadha al-bab, duk wani hadisi da zaka kawo a wannan magana, yunaqidul akhar, in za a yi dirasa zaka ga yana cin karo da ɗan uwansa, wala yathbutu wahidun minha, ba wani wanda ya tabbata. Walau wulida maktunan, da fa daga can an haife shi da shayi, falaysa min khasa'ihi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai zama khususiyarsa ba. Fa inna kathiran minan nasi, domin da yawan mutane ma yuladu ghaira muhtajin ila al, ana haifar su da shayi, ba su da buƙatar sai an musu wata shayi. Qala wa zakara Abul Ganaim nisaba az-Zaidi, an-Nasaba az-Zaidi, Abul al-Ghanaim an-Nasaba az-Zaidi ya ce anna abahu al-Qadi Aba Muhammad al-Hasan ibn Muhammad ibn al-Hasan az-Zaidi wulida ghayr muhtajin ila al-kitab. Shi wannan babban malamin Abul Ganaim ya ce babansa shi ma da kaciya aka haife shi, ghayr muhtajin ila al-kitab, baya buƙata a sake masa wata. Qala wali hadha, ya ce saboda haka ne ma luqiba bil mutahhar, ake wa babansa laqabi da al-mutahhar. Wa qala fi ma qara'atuhu bi khatihi, ya ce kuma na cikin abin da na rubuta na karanta da rubutun hannunsa, ya ce kulika Abu Muhammad al-Hasan mutahhar, an haifi babansa asalin halittarsa tsarkakakke, lam yuktatan, ba a yi masa shayi ba, ma'ana da shayin sa ya zo, wato fiye kama kulika, kuma haka ya rasu yadda aka halice shi, ba a ma sake masa wata ba. Sai ce wa qad zakara al-fuqaha fi kutubihim, malaman fiqh sun faɗa a littattafan su, anna man wulida kazalika, duk wanda aka haife shi kamar haka, la yuftatanu, ba a sake masa kaciya. Wasta hasana ba'dhum, sai dai wasu suna ganin kyautatuwar ayyu marral Musa ala mawdi'il khitani, a ɗauki aska a shafa masa a wajen kaciyar tasa. Khitanal qamar, kaciyar da su Larabawa suke kiranta da kaciyar wata. Yushiruna fi zalika ila anna nubuwa, suna nuna cewa cikar halitta fi khilqatil insani, cikin halittar mutum, ya hasulu fi ziyadatil qamari, yana yiwuwa gwargwadon ƙaruwar wata. Wa ya hasulu nuqsanu fil khilqati inda nuqsanihi, kuma idan wata bai cika ba, wannan yana iya tasiri a cikin halittar ɗan adam. Kama yujadu fi zalika al-jazar wal mad fa yunsabu an-nuqsanu alladhi hasala fil qulfa, kamar yadda wannan yana iya faruwa a wajen tattarewar abu ko kuma buɗewarsa na jikin ɗan adam. Ila nuqsanil qamar, yana da alaka da tawayar wata. Qala, sai ya ce wa qad warada fi hadithin rawahu Sayf ibn Muhammad, ya zo a hadisin da Sayf dan Muhammad ya rawaito, ibn ukhti Sufyan ath-Thawri, dan ƴar uwar Sufyan ath-Thawri, an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abihi, daga babansa, an Aisha, daga Aisha, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce Ibnu Sayyadin, Ibnu Sayyadin dai da muke magana akan sa wancan karni, wulida masruran mahtuna, An haife shi da shayi, an haife shi da yankakken cibi. Gashi Ibn al-Qayyim a wajen korewa annabi ya kawo maganar kafin. Kuma mun tabbatar ba zai yi a ce Ibn al-Qayyim anan ya kamanta annabi ne da wannan kafin ba. Shi korewa annabi yayi, sannan ya buga misali dan tabbatar da korewa. Sannan
Ni dai fatan da nake da Allah ga subhanahu a koma matu da jazau ba na cikin ɗan adam ba ne, na teku ko kogi ake faɗa cewa ba a samu teku tana irin ambaliyar da take wanda za a gani a kamar Lagos sai idan wata yana tsakiyar haskensa. Da Allah a koma a koma dai a ƙara a nasa ana himma wajen karatu, amma lalle lalle wajibi a koma a ƙara. Mu kanmu nan duk gaba ɗaya wallahi ɗaliban ilimi ne, wani lokacin da kyar nake bacci.
Allah ya saka da alheri.
Kamar da malam Lawan, wallahi Allah ya sani so muke ni a iyakacin sanin da ne so muke yi mu nuna abin da ke nasiha ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasiha ne ga al'ummar mu gabaki ɗaya, nasiha ne ga gwamnatin mu. Allah ya taimake su. Irin waɗannan yau da ke faɗa magana ce ta kusurutu. In aka kalli matsayin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya kenan. Idan aka dubi zaman lafiyar al'ummar mu, idan aka dubi neman tada hankali, ita kuma ba abin da mata hankali al'ummar da suke kira, ba abin da ke tada hankalin shugaba a ce al'ummar suna cikin fitina, suna cikin rigima, ba abin da ke yi. Zaka malami da yake da ainihin wato a hikima wajen wa'azinsa, yake da ƙoƙarin bayyana mutane al'amura da yake son shirya da su murabbi. Kaga wannan magana da aka faɗi ta, ai akwai maluma da yawa da suke irin wannan ra'ayi, amma ba wanda ya faɗa, ba wanda ya faɗa. Faɗanta shi jawo wannan ikirafi, shi jawo wannan hayaniya, shi jawo wannan hayaniya. Mun faɗa mu dan Allah a canza usulubi wajen faɗa irin waɗannan maganganu a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in dai an yi wannan, to lallai an jawo abin da hankalin al'umma zai tashi. Kuma wannan shi ne babban janibin da muke so a kare. Ya zama to ma'aikin Allah ya kuɓuta a cikin irin wannan tashbihat da za a yi, kuma al'umma za ta shiga cikin wannan rigima. Kuma kar ka ba da ƙofar da al'umma za ta yi maka wata fassara wadda ba kyakkyawa ba. Sam a samu usulubun hakimun wanda shiga cikin al'umma, al'umma ta gane abin da ake faɗa. Kowa zai iya tsayawa akan ra'ayinsa da igani da bayanan malamansa, alhamdulillah, ko wannan wani abu ne kyakkyawa wallahi, kowa ya tsaya kan gani. Amma kada ka shigo ɓangaren wasu kuma su kuma nasu da suka gane da ka kawo wannan, ko da abin nan a rayuwar mata ta duniya haka, in ka zo akwai ɓangaren sociology, akwai abin da ke shi cultural shock. Cultural shock da ka zo cikin al'umma ka kawo wani abu da bai saba da al'adarsu, saba al'adarsu ko ya saba ko wasu, sai ka sa su cikin shock gabaki da zai samu damuwa, su samu rashin nutsuwa, sai a samu wannan. Ni dai abin da ke tunanin cewa shi don Allah a dubi haƙƙin ma'aiki in za a yi magana, a dubi zaman lafiyar al'umma in za a yi magana, a dubi ainihin gwamnati wanda Allah ya kula musu na amana, su ne suna sama suna ƙasa, za a ja musu abin da zai zama yi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
Sai mu je.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sunana Abubakar Umar Rijiyar Lemo Kandahar. Abinda nake son ɗan jawo hankalin gida, musamman ɓangarenmu na shura a kai, cewa mun zauna tun daga babban kwamiti na shura har isuwa wannan kwamiti, ma'ana sub kwamiti wanda muke wannan zama, wanda aka zaɓo waɗansu members daga ciki aka naɗa su don su wakilci shurar gaba ɗaya a yi wannan zama. Cikin zaman da muka yi tun daga kan main committee, babban kwamiti, har zuwa wannan kwamiti da aka naɗa ko aka kafa guda biyu, wanda ya tato maganganun masu ƙorafi da maganar wanda ake ƙorafi a kansa.
Da kuma zaman da muka yi har zuwa jiya, mun ce mu yi ƙoƙarin kiyayewa abubuwa guda biyu. Na farko dai, kamar yadda mai girma shugaban hukumar shura ya faɗa, ko ba alƙalai ba ne, ba zama muka yi mu yi hukunci mu ce wane ya yi daidai ko wane bai yi daidai ba, muka yadda da haka. Sannan muka ce mu guji abin da zai zama kamar abin da mutanen gari suke yaɗawa, cewa suke za a yi muƙabala, za a yi muƙabala. Wanda in aka kalli siyaƙin ko yanayin wannan zama namu, za a fahimci kamar yadda aka faɗa ba zama ba ne na muƙabala, ba kuma ginin tsarin muƙabala haka take ba. Har muka ce idan mutum ma ko cikin mu a matsayinmu na members wani ya wata tambaya aka ba shi amsa, kar ma ko wani ya zo ya maimaita ta da kada ta yi ta maganar wannan ɗaya, ta yi ta ja mana lokaci, sai ta yi wato jirwaye kamar da muƙabala, don muka yadda da wannan. Sannan muka kawo shawarar cewa tunda magana ake ta ilimi, ba magana ta mutanen gari ba, ba magana ta abin da wasu ke so, magana ce ta ilimi a bisa hujja da ilimi. Shi ma da aka ce a bashi dama ya zo ya kare kansa, bai ce muƙabala zai zo ba, kuma ba mu ne muka ce ba muƙabala za a yi ba, kuma ba a ce za a yi muƙabala ya ce bai yarda da shi ba, ruwan sama da wannan yadda aka tsara haka ya hau. Amma mu sani cewa mun gaya wa kanmu babu fa ilzami, abin da duk na karanta na yi imani da shi na tsaya a kai, ka ce sai ka lazamta min kishiyarsa, wannan ba adalci ba ne. Muka ce mu gida mu kauce wannan, mu kauce wa ilzami, mu ce lalle ka ce kaza, si kamar hukunta kaza mu yi kenan. Muka ce hukunci ba aikinmu ba ne. Ina fatan gida mu kiyaye wannan, mu tsaya akan wannan. Shi yasa za ka abu da yawa za mu ce ba mu yi shi ba. Za ku ga ai muna faɗowa ba zata ba tare ma da shugaba ya ba mu izini ba, mu ce babu wannan, kuma a yadda babu shi. Dan wajen mutum 9 aka zauna ko 10 aka yi magana guda ɗaya, in wani ya ka kuskuranta dole ne a ce ba haka take ba, domin sai ya ɓata shurar gaba ɗaya. Wannan shine nake son a fahimta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Wannan tambayar bari ta kuma a kan ita wannan da sauran tambayoyin da za su biyo baya, ina ƙara tuna mana cewa ba muƙabala ce ta guri ko da za a zo a yi hukunci cewa wane ya ci wane ya faɗi. A da'awa ce ƙorafi aka kawo. Ƙorafin nan aka ne malamai su duba su ga yana tsaye ko baya tsaye, su ba da shawara. Hukunci kuma masu hukunci da kansu, amma mu ba mu ne masu hukunci ba. Saboda haka abin da yake aka yi ta mujadala a cikin tambaya ta farko, aka yi ta ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, zan tafi da hadisi ko makamantansa, akwai shawarwari da za a bayar wanda a ƙarshe ya kamata su zo idan mun gama da sauran tambayoyi da ake, kuma shawarwari da malamai sun sa bayar. Mun gama da su shi kenan, a ƙarshe sai a ba da wannan shawarwari sai mu rufe. Abin da muke nema su tabbatar da zaman lafiya. Domin idan aka yi ja in ja, al'ummar da suke sauraron ma'ana wanda nan gaba za su saurare mu idan nisa, miliyoyi miliyoyi ba su da ilimin da muke da shi. Wannan matsala ce ta fita malamai. Duk da saɓanin ta irin wannan yanayin da shiga cikin al'umma gaba ɗaya, al'umma ba za su fahimta ba sai ya ƙara jefa cikin rigima. Abin da muke so shi ne a tabbatar da abin da yake na zaman lafiya. A tsaya akan abin da yake na gaskiya bisa martaba ta ilimi, kuma a tabbatar da shi kan matsayi na adalci. Wannan shine abin da ke tuna mana wanda yana cikin wannan ka'ida ta. Abin da ya bayyana wannan kuma shine abin da za mu gabatar cewa mun zauna da kuma abin da ya bayyana. Hukunci ba na mu. Ina ganin wannan shine abin da muka tsaya a kansa. Idan sai mu je tambaya ta biyu. Kore mu'jiza a cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma dai kamar tana da alaƙa da kusan abu ɗaya ne.
Ita ce, ita ce, ita ce. Yawa ita ce. Yawa ranka ya daɗe, tana da kama da waccan. Sai dai an yi tambayar ne da wani sabon salo siga.
Abin da nake cewa shine kusan abin da na faɗa a can, sai dai akwai ƙarin dalilai da in gida ya bani dama zan iya kawowa. Ban kore mu'jiza a haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, babu wannan a cikin magana ta. Daman dai an ce nan da'awa ce. Abin da na kore shine abin da na kore a baya, ba a haife shi da shayi ba, ba a haife shi da yankakken cibi ba, ba a haife shi da kwalli ba. Amma akwai mu'jizozi tabbatattu da nassin Alqur'ani da nassin hadisai, waɗannan duk na yarda da su. Abin da yasa kuma na kore waccan shine abin da malamai suka faɗa, wanda na yi ishara zuwa gare su da yawa, cewa wannan ba mu'jiza Annabi bace, kamar yadda ƙarshen abin da muka karanta na Ibn al-Qayyim a nan ya faɗa. Baya daga cikin mu'jizar Annabi haihuwarsa da shayi. Ba ma magana akan hadisin ba, a'a, akan nassanta cewa Annabi ba a haife shi da shayi ba, wannan baya cikin mu'jizarsa. Wannan littafin da yake hannuna sunansa Al-Mawahibul Ladunniya na Al-Allama Ahmad ibn Muhammad Al-Qastalani, juzu'insa na 1, shafi na 134. Sai ce wa aqar thumma qala laysa hadha min khasa'isihi sallallahu alaihi wa sallama, fa inna kathiran minan nasi wulida makhtuna. Yace wannan baya cikin khususiyar Annabi, domin ai da yawan mutane ma an haife su haka. Da haka wannan shine abin da
Ita wannan tambaya ta